الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan birnin Bauchi, domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa. A yau wunin Asabat, 22 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1445 bayan hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 7 ga watan 10, shekara 2023 miladiya, wadda da yardar Allah za mu karanta aya guda ce bayan ayoyin da muka jima muna karantawa. Yau da yardar Allah za mu karanta ayar Inna Safa wal Marwa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله.
نعم.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Haƙiƙa Safa da Marwa suna daga cikin alamomi na bautar Allah. Don haka duk wanda ya nufaci ɗakin Allah da niyyar aikin hajji ko umra, to babu laifi a kansa ya kewaya ta hanyar yin ɗawafi a tsakaninsu. Wa man tatawwa'a khairan, duk wanda ya yi ƙoƙarin wani taɗawu'i na alheri domin kansa, fa inna Allah shakirun alim, to haƙiƙa Allah mai godiya ne ga aikin bayi, kuma masani ne ga abin da suke aikatawa da abin da ya dace a gode musu a kai. Wannan aya kai ka ce ta shigo tsakiya ne a inda ake magana akan waɗansu matsaloli da ba su shafi al'amura na ibadat ba, kuma bayanta ba a ci gaba da magana akan ahkam na ibadat ba, domin cikakken bayani akan ayoyi na aikin hajji za su zo can gaba, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Amma nan sai aka kawo bayani wanda ka ji sunan aikin hajji, ka ji sunan umra, har ka ji sunan wani daga cikin ayyukan da ake a cikinsu, wato ɗawafi tsakanin Safa da Marwa. Ya hadisi ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa wato mutane a lokacin jahiliya sun kasance suna, musamman mutanen Madina, suna kyamatar yin ɗawafi na tattakin nan tsakanin Safa da Marwa, domin suna gani cewa wannan aiki ne na jahiliya wanda bai shafe su ba. To bayan zuwan musulunci kuma da jahiliyar ta kau, sai suka ci gaba da cewa ai harka ce da da ta shafi jahiliya, sawa'un ya shafe su ko bai shafe su ba, a yanzu kan bai shafi kowa ba daga cikin musulmi. Don haka sai suka ce mu ba za mu yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa ba. To sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce a'a, Safa da Marwa ma suna daga cikin alamomi na bautar Allah a aikin hajji da umra.
Don haka duk wanda ya aikin hajji da umra ba laifi ya yi ba, kuma ba aikin jahiliya ya yi ba don ya yi tattaki tsakanin Safa da Marwa. Haka kuma hadisi ya tabbata shi ma a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, cewa almajirin nan nata ya tambaye ta, wato Urwa ibn Zubair, almajirinta kuma ɗan ɗan uwanta, ya tambaye ta cewa ayan nan da Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, ni fa a fahimta ta da wannan aya ba na ganin laifi ga duk wanda ya yi aikin hajji ko umra bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, don Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala junaha alaihi an yattawafa bihima, babu laifi don mutum ya yi aikin hajji kuma ya yi ɗawafi a tsakaninsu. Don haka tunda ya ce ba laifi, don haka ba laifi ni ma in baka yi ba. Ya ce sai ita kuma ta ce da ni bi sama kulta, wannan abin da ka faɗa, tir da abin da ka faɗa, ai ba daidai ba ne, canza hukuncin Allah ne. Ta ce laukanatil ayatu kama awwaltaha lakanat fala junaha alaihi alla yatawafa bihima. Yace da a ce yadda ka fassara haka ayar yake, haka ayar take, ai da Allah cha zai yi fala junaha alaihi alla yatawafa, babu laifi idan bai yi ba. Amma nan ca aka yi babu laifi idan ya yi, don haka sawa take yi a yi, ba hanawa take yi akan kar a yi ba. Waɗannan hadisai guda biyu suna nuna mana cewa an kawo wannan aya ne domin ba wai kawai a yi bayani akan yadda ake aikin hajji da umra ba, waɗannan ayoyinsu suna zuwa a can gaba. A'a, don a nuna wata matsala ce da take da alaƙa da aƙida, cewa akwai hukunce-hukunce a musulunci da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da su, duk da cewa da a lokacin jahiliya aka fara su. To amma Allah yana shar'anta abin da ya ga dama ne, inna Allah yahkumu ma yurid. Don haka ko da wani abu abun kyama ne waɗanda ba musulmi ba ne ke yi, idan dai Allah ya shar'anta shi a cikin shari'ar musulunci ya ce a yi, to don kayi kayi ne akan ka bi Allah, ba ka bi al'adar da ake yi a wurin waɗanda ba musulmin ba. Don haka tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba laifi ba, to kai ma a wurinka ba laifi ba ne, ko da waɗansu masu laifi suna aikata shi. Su a wurinsu idan sun ya zama laifi, tunda ba sun yi ba ne da sunan shari'ar Allah. Amma kai a wurinka idan ka yi, ka yi ne a matsayin ibada, domin ka yi ne a matsayin biyayya ga shari'ar Allah. Wannan shine yasa kaga ayar ta zo a wannan tsakani. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Ai waɗannan duwatsu guda biyu da aka san su da suna Safa da Marwa suna daga cikin sha'air. Sha'air jam'i ne na ash-sha'ira. Ash-sha'ira kuma ko ash-sha'air shine ma'alimu shar'illah, wato abubuwan da da su ake gane hukuncin Allah. In an ga wannan abu kaza, sai ce wannan yana nuna alama da zaka gane akwai hukuncin Allah ta cewa ayi abu kaza, ayi abu kaza a nan. As-safa da almarwa. As-safa ka gan shi a ƙarshe da alifin maqsur, amma almarwa kaga ya ƙare da ta marbuta. Suka ce domin as-safa an ajiye shi ne a matsayin muzakkar, amma almarwa an ajiye ta ne a matsayin mu'annas. Suka ce dalilin da yasa haka shine as-safa shine dutsen da Annabi Adamu alaihi salam, kamar da al-Imam al-Qurtubi ya ce, lokacin da Allah ya sauko da shi a duniya akan dutsen Safa ya sauka, sai aka sa wa wannan dutse suna Safa saboda Annabi Adam al-Mustafa ya sauka a kai. Inna Allah astafa Adam. Haka wannan istifa'i da Allah ya wa Annabi Adam kuma ya dora shi akan dutsen, sai aka sama suna Safa don ya zama madadin Annabi Adam. Ita kuma na Hawwa'u da ta sauka akan dutsen Marwa, ita kuma mace ce almar'a, sai aka yi kalbin hamzan sai zama wawun, sai zama almar'a ta zama almarwa. Don haka as-safa yana matsayin namiji, A madadin tsayuwar Annabi Ibrahim a kai, Annabi Adam a kai, Almarwa yana matsayin mace don nuna alamar tsayuwar Nana Hawwa'u a kai. Shi yasa aka samu suna As-Safa da Almarwa. Amma asalin ma'anarsu dai kawai su ne waɗannan duwatsu da aka sani, waɗanda suka shahara, waɗanda duk wanda ya je aikin hajji ko umra, bayan ya gama da ɗawafi, zai nufaci inda suke, ya yi tattaki tsakanin dutsen Safa zuwa dutsen Marwa, wanda ake kiransa sa'ayi. Abin da ya faru a tarihi, kamar yadda malaman tarihi irin su Ibnu Kathir da waɗansunsu, Al-Imamul Qurtubi ma ya hakaito wannan, kamar yadda Al-Imamu Tabari shi ma ya ambata, cewa lokacin da kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, Allah ya bashi damar gano rijiyar Zamzam, bayan da rijiyar Zamzam ta kafe kuma ta toshe, an rasa inda take. Shi kuma garin bincikensa da tononsa da haƙe-haƙensa sai ya haƙo, sai ya gano daidai wurin, sai ruwa ya fara ɓuɓɓuga. To da ya gano inda rijiyar Zamzam take, sai ya ɗauko, akwai waɗansu gumaka guda biyu a daidai wurin, sai ya ɗaga waɗannan gumakan. Akwai gunkin da ya ɗora shi akan Safa, akwai kuma gunkin da ya ɗora shi akan Marwa. Waɗannan gumaka guda biyu sai ya zama Larabawa na Makka, saboda alfaharin Abdulmuttalib, shi ya gano ruwan Zamzam kuma shi ya ɗora su a wurin. Da haka idan suka zo suka yi ɗawafi, dama suna yin ɗawafi amma ba sa sa'ayi. To shi kuma sai ya sunnanta wannan sunna ta jahiliya, sai sunnanta cewa bayan an yi, a wuce inda ruwan Zamzam yake, a sha ruwan Zamzam, sai a ƙarasa a je kai, sai a yi ɗawafi wa waɗannan gumaka guda biyu, domin a sakamakon albarkacin waɗannan gumaka inda suke ya gano inda rijiyar Zamzam take. Don haka ya kamata a yi musu ɗawafi, a yi musu godiya saboda wannan abin da suka yi na ƙoƙari. Su kuma mutanen Madina suna da kishi akan haka, waɗannan gumakan ba nasu ba ne. Shi ko Ubangiji baya son kishiya. Su ubangijinsu a lokacin shine Allata. An fahimta? Don haka idan suka yi ihramin su da aikin hajji suka zo, sukan zo ne da niyyar za su yi domin ɗawafi saboda Lata. Don haka idan suka zo suka ga waɗannan Larabawan su kuma suna yi wa waɗannan gumaka guda biyu, sai su ce kar mu sa wa Ubangijinmu kishiya. Don haka sai su tsaya a nan, sai suka ce wannan ya shafi addinin su ne daban, wannan kuma ya shafi addinin waɗannan daban, shi yasa ba zan ce addinin mu ba. Sai su ce su ba za su yi wancan ba. To da addinin Musulunci ya zo, sai su kuma sahabbai suka ce shin abin da a lokacin jahiliya ma aka ƙi yi, mu kuma sai mu ce yanzu za mu yi? Don haka kuma ba ruwanmu da Safa da Marwa. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai Allah ya saukar da wal yattawafu bil baitil atiq, ya ce ayi dawafi a jikin ɗakin Ka'aba, amma Allah bai ce ayi dawafi tsakanin Safa da Marwa ba. Don haka mu ba za mu yi ba, wannan yana daga cikin aikin 'yan jahiliya. To shine Allah ya saukar da wannan ayar don ya nuna a'a, Safa da Marwa ba abun jahiliya ba ne. 'Yan jahiliya dai suna ta yin shirmensu na jahiliya a kai, amma ba su suka samar da shi ba. Yana daga cikin sha'airullah, yana daga cikin wato umarni na wato alamomi na bautar Allah. Don haka kuma ku yi, kuma ba laifi ba ne don kun yi, ba shirka kuka yi ba. Wannan yana nuna yadda sahabbai suke tsantseni akan duk abin da shirka ake gani akwai alamar ta a ciki, za su guje shi nesa. Sai Allah ya ce a'a, ba shirka ba ne, kuna iya yi. Shi yasa ka ji an ce fala junaha alaihi, babu laifi a kansa. Wannan ayar ba ita ce take yin umarni na farko akan a yi Safa da Marwa ba, a'a, amma akwai ishara a cikinta da ke nuna a yin. Amma asalin manufarta a nan don ta nuna cewa babu laifi ne idan an yi, ba yana daga cikin ayyukan jahiliya ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Sha'air, kamar yadda muka ce, shine ma'anarsa ma'alim ala ibadatillah, alamomin da da su ake gane wurin da za a bauta wa Allah. Sha'air duk wani abu wanda idan ka gan shi zai tuna maka da wani hukunci na Allah.
Ko wata bautar Allah da ba a yin ta sai a nan, kamar yadda ba a yin ɗawafi sai a ɗakin Ka'aba. Don haka ɗakin Ka'aba sha'iratun min sha'airillah. A jikin ɗawafin ba a ko ina ake sumbata ba sai a jikin Alhajarul Aswad, shi ma sha'iratun min sha'airillah. Idan an je aikin hajji dole ne sai an yi Arfa, ba inda ake yin Arfa sai a wannan filin na Arfa kaɗai. To wannan Arfar sha'iratun min sha'airillah. Idan an gama sai a dawo zuwa Muzdalifa, don haka Muzdalifa ma sha'iratun min sha'airillah. Idan an gama za a zo a yi kwana 3 a Mina, wannan Mina ɗin ita ma sha'iratun min sha'airillah. Ina fata an fahimta. Don haka idan an ce wani abu yana daga cikin sha'air ɗin Allah, duk wani abu a fili da kake iya gani da zai tunatar da kai Allah, kuma ya nuna maka idan za ka yi wata bauta ta musamman ga inda za ka yi kuma ga yadda za ka yi. Wannan shine ake nufi da sha'ira. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira galibin abin da yake da alaƙa da sha'air, ya jingina shi da aikin hajji da umra, saboda a wurin da aka fi samun abubuwa na musamman da sai a ce sai a nan za a yi abu kaza, kuma in an zo ga irin yadda za a yi. Sannan kuma a ciki ne ake yin yanka. Yanka ma Allah ya kira shi daga cikin sha'airullah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام.
Na'am.
لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. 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 Wal budna ja'alnaha lakum.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Na'am.
فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
ذلك.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
A cikin duka waɗannan ayoyi za mu ji an ambaci sunan sha'air, an ambace ta a cikin dukkan aikace-aikacen aikin hajji. Ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallahi, ya waɗanda suka yi imani, kar ku halarta abubuwan da Allah ya haramta, waɗanda da su ake gane alamar kaza haramun ne, kar ku halarta haramun. Shine ma'anar sha'airullah, musamman mahzuratul ihram da Allah ya ce in ana aikin hajji fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, kar ku halatta waɗannan, saboda halatta su halalta haram ne, girmama su kuma yana ɗaya daga cikin girmama sha'airullah. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah, waɗannan abubuwan da kuke yankawa na raƙuma da shanu a wurin aikin hajji domin hadaya suna daga cikin sha'airullah. Allah ya ce suna daga cikin alamomin da ake gane wato bautar Allah da ita ta hanyar yanka ta da zub da jini, domin ku ku ci kuma ku ciyar da mabukata. Sannan Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda yake girmama sha'air na Allah, fa innaha min taqwal qulub, yana daga cikin wato takawa ta zuci.
Don haka shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce Safa da Marwa suna daga cikin sha'air na Allah. Mun fahimci ma'anar sha'air? Faman hajjal baita, sai Allah ce to duk wanda ya nufaci ɗakin Allah mai alfarma don aikin hajji, aw i'tamara, ko ya je domin yin umra, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, to babu laifi a kansa, bi ma'ana fala ithma alaihi wala wizr, babu laifi a kansa, ba aikin jahiliya ba ne an yatawafa bihima, a ce zai yi an yas'a bainahuma ta'ifan, yayi tafiya a tsakaninsu yana mai tattaki da niyyar dawafin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Don haka wannan da ya ce fala junaha alaihi, ba ma'anarsa shine babu laifi ka yi don haka ba dole ka yi ba, a'a. Wani istinbati mai kyau da Ibn al-Arabi ya a nan ya ce idan ka ji an ce la junaha alaika an taf'al, ya ce dalilun ala ibahatil fi'il. Amma idan aka ce maka la junaha alaika alla taf'al, to shine dalilun ala ibahati tarkil fi'il. Yace idan aka ce babu laifi ka yi, to ana nufi ya halatta ka yi kenan. Amma idan aka ce babu laifi idan baka yi ba, to wannan shine aka halatta maka ka iya bari. Amma in ka ji an ce babu laifi ka yi, to ana nufi ka yi ne don yin ba laifi ba ne. Inda so ake a ce babu laifi don baka yi ba, da sai a ce la junaha alaika alla taf'al. Don haka da Allah ya ce fala junaha alaihi an yatawafa, yana nufin cewa wato ya halatta a yi, ba ma kuma ya tsaya akan ya halatta ba ne, yana nuna alamar ma ya wajaba ne, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Sai Allah ya ce wa man tatawwa khairan, duk wanda yayi tadawwu'i. At-tatawwu shine fi'lul khairi min tilqa'i nafsil fa'il, wato mutum ya aikata wani alheri wanda shi ya sa kansa, amma wannan alherin akwai shi a cikin shari'ar Allah, amma Allah bai ce dole a yi ba, ko ya ce a yi amma bai ce dole a lokaci kaza ba, sai kai kuma a lokacin da ba a ce a yi dole ba sai ka yi. Kamar sallah, ba lokacin salloli biyar ba sai ka yi, kaga wannan faman tatawwa a khairan. Azumi ba lokacin Ramadan ba sai ka yi, kaga wa man tatawwa a khairan. Umra ba a cikin aikin hajji ba sai ka yi, kaga faman tatawwa a khairan. Haka kuma sadaka ba lokacin zakka ba, kaga wa man tatawwa a khairan. Haka kuma yin alheri wa iyayenka ba lokacin ciyarwa na wajibi ba, wa man tatawwa a khairan. Yin alheri wa iyalanka da wasa'a musu ba don ana jin yunwa ba, wa man tatawwa a khairan. Yi ba su tufafi da ba su wani abu na jin daɗi ba lokacin da don ba su da tufafi ba, wa man taɗawa a khairan. Duk abin da bai zama dole a kanka ba sai ka yi, amma na alheri ne wanda akwai shi a shari'a, shine ma'anar wa man tatawwa a khairan. Duk wanda yayi taɗawu'in ƙoƙarin wani abu na alheri da son da raɗin kansa, fa inna Allah shakirun alim, to haƙiƙa Allah mai godiya ne ga bayinsa. Duk abin da bayinsa suka yi yana gode musu, yana yaba musu, yana ƙarfafa musu gwiwa akan su yi alheri, kuma wato yana saka musu da ninkin ba ninkin abin da suka aikata. Alamar godiya kenan, cewa ka yi kaɗan shi kuma sai Allah ya baka mai yawa. Yajzi bil kathiri alal qalil, ka aikata kaɗan shi kuma Allah sai ya baka mai yawa, wanda yake nuna alamar ya gode da abin da ka yi. Alim kuma Allah masani ne, ya san wanda ya cancanci a gode masa, kuma ya san wanda ya aikata taɗawu'i irin wanda ya kai a bashi lada, ya san kuma wanda ya taɗawu'i ba don ya samu lada ba sai don ya jawo wa kansa suna. Don haka wannan alim ba kowa ba ne Allah ke gode masa kuma ya bashi lada, sai wanda ya yi shi khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala. Haka wannan a taƙaice shine tafsirin wannan aya. Wannan aya tana da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce mu gane muhimmancin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke girmama al'amarin tauhidi, yadda za su iya ba za su yi wani aiki ba in sun ga akwai alamar shirka ko mushrikai suna yama-yama a wurin wannan aiki, to su za su yi nesa da shi.
Duk aikin da suka fahimci cewa waɗanda suke da manufa ta shirka da Allah sun dukufa akan wani aiki, to su kuma za su yi nesa da wannan aiki sai an ba su umarni. Shi yasa al'amarin ya kai ga don tsananin tsoron kar su yi shirka, yasa abin da yake cikin farillan aikin hajji ma sai da aka fara da ce musu ba laifi idan kun yi, kafin daga baya a ce musu wajibi ne ku yi. Saboda tsoronsu da shirka yasa har sa'ayi tsakanin Safa da Marwa suka guje shi, don sun ga mushrikai sun riga su farawa. Su sai suka ce ba za su yi ba, sai da Allah ya ce musu babu laifi, sannan daga baya sai Allah ya nuna musu wajibi ne ma a yi. Wannan darasi ne mai muhimmanci da za mu gane ta yadda duk abin da ba Allah ba ne ya shar'anta shi, to duk yadda kake ganin marmarinsa ko waɗansu suke baka sha'awar suna aikatawa, to kar ka yadda ka fara in dai da sunan addini ne, har sai ka ga cewa Allah da manzonsa ne suka ba da umarni a yi, ko da wane ne yake aikatawa. Wannan shine tarbiyar sahabbai, wannan shine abin da muka fahimta da fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa da Marwa suna daga cikin sha'air na Allah. Sha'air na Allah suna da yawa. Duk wani abin da zai iya sa mutum idan ya gani ya ji tsoron Allah, ko idan ya gani ya sa ya bauta wa Allah, to ana so a girmama shi. To shi yasa Allah ya sanya wa addini wasu abubuwan da idan ka gansu dole ka girmama su. To a addini girmama su kuma shi ma addini ne, banda aikin da za ka yi a wurin. Da Allah ya kira shi min sha'airillah, yana nuna alamar duk wani abin da Allah ya nuna sha'ira ce tasa, to idan ka aibanta shi kuma kafirci. Yanzu Safa da Marwa, tunda an sa gumaka a wurin ana jin kyamarsa, to yanzu Allah ya ce fala junaha alayhi an yatawafa bima, kuma Allah ya dora masa, ya zama sha'ira na Allah. To kyamarsa kuma yanzu bayan ka ji wannan shari'ar, shi kuma kyamar shari'ar Allah ne. Kyamar shari'ar Allah kuwa kafirci. Darasin da za mu fahimta a nan shine duk wani abu na addinin musulunci ka girmama shi. Duk abin da Allah ne shar'anta shi ya zama min sha'airillah, to kar ka yi wasa da shi. Kar kuma ka faɗi bakar magana ko ka aikata mummunan aiki da zai nuna kaskantarwa gare shi. Shi yasa Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda yake girmama sha'air na Allah, fa innaha min taqwal qulub. Karkashin irin wannan ne za ga malamai na istinbatin cewa duk littattafai na addini haramun ne a wulaƙanta su, haramun ne a ajiye su a inda za su wulaƙanta. Bai dace mutum ya ajiye Alƙur'ani a ƙasa ba, musamman inda wani zai iya zuwa ya taka. Bai dace a ajiye Alƙur'ani a wurin da yake kusa da ƙazanta ba. Bai dace duk wani littafi na addini ka haɗa shi da littattafan da ba na addini ba, ta yanda in mutum ya zo zai iya yin yadda ya ga dama da waɗancan na addini, ba komai ake da su ba. Duk littafi na addini, in dai addini ake koya a ciki, ko da ba Ƙur'ani ba ne, to ya zama min sha'airillah, saboda a ciki ake koyon shari'ar Allah. Don haka kuma dole ka girmama shari'ar Allah. Da wannan ne Al-Imam Al-Qurtubi yake cewa da shi ne yasa malamai suka nuna baya halatta duk abin da aka rubuta sunan Allah a jiki ko aka rubuta wata aya ka shiga da shi banɗaki ko ka shiga da shi inda akwai ƙazanta, saboda Allah ce sabbi hisma rabbika al'a'la, sunan Ubangijinka shine mafi ɗaukaka. To duk inda sunan Allah yake sha'air ne na Allah, to kar ka shiga da shi inda ba tsarki. Na fata ana fahimta. Duk yana daga cikin alama ta sha'ira ta Allah, idan ka ga mace da hijabi ka girmama ta, don Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Duk mai hankali in ya ga mai hijabi ba zai cutar da ita ba. Duk wanda ya ga mai hijabi ya mata feduwa ko ya gaya mata bakar magana, bai girmama sha'air na Allah ba. Kuma wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya ga mutum mai gemu sai ya gaya masa bakar magana akan gemu, ya mai da gemu abin dariya, ko ya ga wani mutum ya dangale wandonsa Ya yi haka ne saboda haka manzan Allah yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Jahilcin mutum sai ya sa don yana jin haushin abu kaza ta wani wuri, don jahilci sai ya ji haushin manzan Allah ma ta inda shi bai sani ba. Kullum yana ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma ya ga wani ya yi irin shigansa ta yadda inda zaka ga manzan Allah ko a mafarki ne, in ba da irin wannan shigan ka gani shi ba, ba shi ka gani ba. Da zaka ga manzan Allah a mafarki kuma ka ga bai da gemu, wallahi ba shi ka gani ba, Iblis ka gani. To kai kuma kana ce baka son mai gemu, baka so a dangale wando. Inda zaka ga manzan Allah ba za ka taba ganin sa ba sai ka gan shi ya daga dukkan izar ɗinsa nisfu sa. Wannan shine shigan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana girmama irin wannan, kana girmama addini ne. Ko kai ba za ka yi ba, ka girmama mai yi saboda yin, ba saboda mai yin ba. Saboda wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Don haka Allah ya ce min sha'airillah, bi ma'ana min ma'alimi shar'illah. Duk abin da yake nuna ma'alam ne da ake gane wannan abu na shari'ar Allah ne, to a girmama shi. Shi yasa Allah ya ce a girmama Safa da Marwa. Don haka kamar yadda zaka girmama Safa da Marwa, haka zaka girmama duk abin da aka ce addini ne kuma daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Ina fata an fahimta. Aikatawa daban, girmama aikatawan daban. Ko kana aikatawa, idan ka rena shi to baka samu ladar aikatawa ba. Ko da baka aikatawa, ko ka girmama mai aikatawa, za ka samu ladar girmama aikin ko da kai baka aikata aikin ba. Idan kuma ka aikata kuma ka girmama aikin, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Sai Allah ya ce faman hajjal baita aw i'tamar, duk wanda ya hajjin daki, ya ziyarci ɗakin Allah don hajji ko ya umra. Wannan ya fara mana taɓaka lashe kenan akan aikin hajji da umra. Cikakken bayani akan su yana can cikin ayoyin da za su yi magana akan aikin hajji wanda suke can gaba a cikin wannan sura. Amma ko ba komi, da Allah ya ambaci sunansu ya nuna mana falalarsu da muhimmancinsu a addini. Shi yasa Allah ya ce faman hajjal baita aw i'tamar, bi ma'ana faman qasada baitallahi alharam li ada'i manasikil hajji aw i'tamara aw li ada'i manasikil umra fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Aikin hajji da umra suna daga cikin mafi girman aiki a cikin addinin musulunci, balma suna fadawa cikin shika-shikan musulunci waɗanda a kansu aka gina musulunci, ta yadda idan babu su addinin musuluncin ya rushe. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mutane, walillahi ala nasi hijjul bait. Allah ya ɗora wa mutane cewa sai sun ziyarci ɗakinsa mai alfarma, manistata'a ilaihi sabila, ga duk wanda ya samu damar yin hakan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta aikin hajji, ta ce inna Allaha qad kataba alaikumul hajj fa hajju. Ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin hajji, don haka duk mai halin aikin hajji ya je aikin hajji. Shi yasa kuma kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci aikin hajji a cikin bayani akan menene musulunci, sai ya ce aikin hajji yana cikin ma'anar musulunci. Don da aka tambaye shi ma huwa mal akhbirni anil islam, sai bai ce al-islamu huwa al-istislamu lillahi bit tauhidi, sai ba da definition ba, a'a, sai faɗi ayyukan cikin musulunci din saboda su ne musuluncin. Domin duk yadda kai da definition din, in baka yi waɗannan ayyukan ba to bai zama musuluncin ba. Shi yasa ya ce musulunci shine tauhidi, shine sallah, shine hajji, ai shine zakka, shine azumi, shine hajji. Don haka aikin hajji yana cikin shika-shikan musulunci, yana cikin abubuwa guda biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullahi bin Umar, buniyal islamu ala khams, a kansu aka ɗora musulunci, aka ɗora harsashin gininsa. Don haka idan suka rushe, harsashin tubalin ginin musuluncin ka ya rushe, don haka zai iya sa musuluncin ka ma ya rushe kenan. Sannan kuma suna da falala a musulunci. Duk wanda Allah ya bashi dama, bayan ya gama da waɗannan ayoyi da hadisai da suke nuna farillan aikin hajji da wajabcin umra, to mutum ya je ya maimaita su na mustahabbi. Shi yasa a can gaba Allah ce wa man tatawwa khairan, bayan kayi na wajibin to ka ƙara na alheri kuma kayi na tadawu'i.
Aikin hajji shekara zuwa shekara, idan ka samu dama har ka mutu kana da kuɗi, kowace shekara ka je aikin hajji. Kana da lafiya kuma kana da hali, kowace shekara ka je aikin hajji. Idan kana da hali, kowace shekara ka je umra. In halinka ya fi haka, kowane wata ka je umra. In halinka ya fi haka, kowane sati ka je umra. Kai wanda ya ga dama in zai iya ma kullum ya je umra. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Abdullahi ibn Umar, tun daga lokacin da ya fara aikin hajji, shi bai taba daina aikin hajji ba har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa. Sannan umra kan bai san adadin su ba. Shi yasa iya shekarunsa daga lokacin da ya fara aikin hajji har zuwa lokacin rasuwarsa shine iya yawan aikin hajjinsa. Yawan umrarsa kuma shi kan wannan ba a kirgawa. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi dama yayi yawan aikin hajji, yayi yawan umra, faman hajjal baita aw i'tamar kenan. Dalili shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira dangane da falalar aikin hajji da umra, yace man hajjal baita, ko a wata riwaya ma man atal baita falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Duk wanda ya ziyarci wannan ɗaki, don haka ko aikin hajji ko umra ne, ba dole sai aikin hajji kaɗai ba, kuma ya je ya yi aikin hajji ko umra tsaftatacce, tsarkakakke, wanda a cikinsa babu abin Allah wadai wanda ke karya aikin hajji ko umra, zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga ashe yawan abubuwan da ake na gwagwarmayar rayuwa, yau za a yi laifi ta nan, gobe za a yi ta can, jiya an yi wani, yau ma za a yi wani, gobe ma ta yiwu za a sake wani, ana kankare su ta hanyar yawan umra da yawan aikin hajji. Duk lokacin da ka je umra ka dawo, da duk lokacin da ka je aikin hajji ka dawo, da yardar Allah an wanke maka dukkan zunubanka kamar ranar da mahaifiyarka ta haifo ka duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yace al'umratu ila al'umrati kafaratu lima bainahuma wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Yace ayi umra kuma a sake wata, kafara ne a tsakaninsu. Aikin hajji kuwa bai da wani sakamako a wurin Allah sai dai a baka tukuicin aljanna. Sannan ya tabbata cikin hadisi na Adi ibn Amira al-Kindi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aikin hajji da umra suna wanke zunubi kuma suna kore talauci, kamar yadda ziga-zigi yake wanke dattin ƙarfe. Ya ce tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyani al-faqra wa dhunub kama yanfi al-kiru khabath al-hadid. Ku riƙa yawaita maimaita aikin hajji da umra domin su suna wanke dauɗa na zunubanka, suna kuma kore maka talauci da yardar Allah, kamar yadda ziga-zigi na ƙira yake tafiyar da datti na ƙarfe. Haka waɗannan duk suna nuna falalar faman hajjal baita aw i'tamar. Allah Ubangiji ya bada dama ga dukkan musulmi, Allah ya bashi dama yayi. Sai Allah ya ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi a gare shi a ce yayi dawafi a tsakaninsu. Wannan ca da yayi fala junaha alaihi, da abin da muka ji a baya na ra'ayin Urwa ibn Zubair, ya zama shine ra'ayin waɗansu malamai kamar masaban Hanafiya, suka ce sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sunna ce babba. Don haka idan ka je ka yi aikin hajji baka yi Safa da Marwa ba, aikin hajjin ka bai ɓaci ba, sai dai kawai ka yi yanka a madadinsa, amma baya cikin farillai. Amma mazhabar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal da sauran jamahir na malaman musulunci shine umra, ai wato sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a cikin umra rukuni ne, haka kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne a cikin aikin hajji. Don haka duk aikin hajjin da babu Safa da Marwa bai zama aikin hajji ba, kamar yadda duk sallar da babu ruku'u ko sujada bata zama sallah ba. Duk umrar da babu Safa da Marwa a cikinta to bata zama umra ba, kamar yadda duk sallar da babu kabbarar harama ko sallama bata cika sallah ba.
Dalili akan wannan shine hadisin da ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah ya kare yarda, daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda al-Imam Tabarani ya rawaito, kuma Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'i Saghir. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Inna Allah kataba alaikum as-sa'ya fas'au." Allah ya wajabta muku sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, don haka lalle ku riƙa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sannan ya tabbata a cikin hadisin wata sahabiya, Habiba bintu Abi Tajra ko Tijra, take cewa na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma na gan shi a wurin aikin hajji yana Safa da Marwa. Ta ce na gan shi yana gudu a tsakanin milai guda biyun nan, har kana ganin kafafunsa suna tsalle a cikin izarinsa. Ta ce kuma sai na ji shi yana cewa, "Is'au fa inna Allah kataba alaikum sa'i." Kowa yayi sa'ayi kamar yadda kuka ga ina yi, domin Allah ya wajabta muku sa'ayi. Sannan ya tabbata cikin hadisin Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, wanda muka karanta ɗazu na tambayar Urwa a gare ta. A ƙarshen hadisin take cewa, "Wa qad sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sa'i." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ta ce don haka falaisa li ahadin an yada'a ko an yatruka tawafa bihima. Don haka bai halatta ga kowa yayi dawaf, yayi umra ko aikin hajji kuma ya bari ba tare da yayi sa'ayi a tsakanin Safa da Marwa ba. Ga kuma hadisin nan na Jabir dan Abdullahi da yake cikin Sahihu Muslim, Allah ya kare yarda gare shi da babansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khudhu anni manasikakum," ku karɓi aikin hajjin ku da umrar ku a wurina. Shi kuma ba a taba gani yayi aikin hajji ko umra ba tare da yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Don haka wannan ya nuna cewa wajibi ne yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Al-Imam Ibn al-Arabi ya ce ba ma sai an kawo hadisi ba, a cikin ayar ma akwai abin da ke nuna cewa Safa da Marwa wajibi ne. Yana raddi ne akan ra'ayin Abu Hanifa da ya ce tunda Allah ya ce fala junaha alaihi, babu laifi, to ashe kuma idan baka yi ba ma babu laifi. Sai ce a'a, idan baka yi ba akwai laifi, saboda Allah da ya ce fala junaha alaihi an yattawafa bihima, sai Allah ya ce wa man tatawwa khairan, duk wanda ya taɗawu'in alherin da ba mu aka sa shi dole ba, fa inna la shakirun alim. Sai ce inda sa'ayi tsakanin Safa da Marwan shi ma taɗawu'i ne, to ai ba bukatan a ce faman tatawwa khairan. Yace ya nuna cewa abin da aka faɗa a baya wajibi ne, abin da zai zo yanzu kuma wa man tatawwa khairan shi kuma shine mustahabbin ko sunna. Wannan istinbabi ne mai kyau. Allah ya ƙara rahama ga dukkan malamanmu magabata, ya ƙara rahama ga Abubakar Ibn al-Arabi. Don haka sai Allah ya ce wa man tatawwa khairan, duk wanda ya taɗawu'i na alheri. Wannan wurin yana nuna mana muhimmancin bayan kayi ayyuka na farillai, ana so ka zama kana son yin taɗawu'i, taɗawu'i na sallah bayan kayi farilla, musamman kuma sallan wutiri, ita tafi kowanne muhimmanci a cikin dukkan taɗawu'i na sallah. Sai kuma sauran salloli na qiyamul laili, sai kuma salloli nan da ake ce musu arrawatib, raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan ta, shida kenan, raka'a biyu bayan magariba sun zama takwas kenan, raka'a biyu bayan isha'i sun zama 10, sai kuma raka'a biyu kafin asubahi sun zama 12. Waɗannan duk wanda ya yi su a cikin yininsa, 24 hours ɗinsa, ya haɗa su da sallolin farilla, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an gina masa gida a aljanna. Sai kuma sauran nafiloli da aka saba, nafiloli raka'a huɗu kafin la'asar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan duk wanda ya nafila raka'a huɗu kafin la'asar. Raka'a biyu kafin magariba bayan an kira sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu qabla al-maghribi liman sha'a. Sannan kuma sallan walaha raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas. Sannan kuma sauran nafiloli da aka san su na sallah, nafiloli da aka san su na azumi, tun daga kan azumin Annabi Dawud, ya sumu yawman wa yuftiru yawman, kayi yau gobe ka sha ruwa, zuwa azumin Litinin da Alhamis, sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawama a kanta, zuwa azumin kwana 3 a kowane wata daga cikin kwanakin da ake kiransu ayyamul bid.
Azumi na ranar Arfa, azumi na ranar Ashura da gabaninsa Tasu'a, waɗannan dukansu nafiloli ne na azumi. Sannan ga kuma nafiloli na aikin hajjin bayan kayi farilla, ga nafiloli na umra bayan kayi ta wajibi, ga nafiloli na sadaka na kuɗi da dukiya bayan ka ba da zakka, ga nafiloli na kyautatawa duk wanda ya wajaba a kyautata musu bayan ka ba su na farilla, fa aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina, da kuma sauran abubuwa na taɗawu'i, musamman kuma abin da ya shafi ayyukan jin kai. Yana daga cikin mafi girman taɗawu'i mutum ya zama ya shiga cikin ayyuka na voluntary services da za ka yi a ɓangaren da kaga za ka iya. Kana da ƙwarewa a harkar jinya, bayan ka yi na wajibi, ya zama akwai wani abin da kake yi wa al'umma shi kuma na sadaka saboda Allah da profession ɗinka na kiwon lafiya. Wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Allah ya baka ilimi na wani abu na zamani da kake karantarwa a makaranta, ana biyan ka albashi. Waɗansu daga cikin yaran su kuma ka karantar da su, kana musu lesson, saboda ya zama wannan saboda Allah ne kake don yara su samu su kware, musulunci ya samu waɗanda za su tsaya da kafar su har su taimaki waɗansu. Wa man tatawwa khairan. Duk fuskoki na alheri, ko a harkar da ta shafi tsaro, kamar mutum ya shiga cikin harkar agaji, ko mutum ya shiga cikin harkar 'yan kwamiti waɗanda suke yin tsaro ana bacci su kuma suna yawon sintiri a cikin dare da rana, ko cikin harkar da ta shafi tattalin arziki na haɗa kuɗi a tsakanin ƙungiyoyi na gama kai, a taimaki waɗancan, a taimaki waɗannan, ko kuma abin da ya shafi ƙarfafa na matasa da za su je su yi aiki a makabarta, ko su je su yi aiki a masallaci, ko su je su yi aiki domin gyaran hanya, domin taimakon mutane. Duk irin waɗannan abubuwa ayyuka ne na alkhairi da kar ka taɓa rena su. To ballantana kuma aikin taɗawu'i na ilimin addinin musulunci, abinda Allah ya sanar da kai ka karantar, ka yi a nan, ka yi a can, ka yi a can can, duk inda ka samu damar da Allah zai sa a ji sautinka akan ka ce Allah ya ce a yi abu kaza, ka je sautinka ya je can. Wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Sannan duk ɗaliban da za su samu damar da za su karanta wani abu na addini da sunan Allah, su fahimci yadda ake bautawa Allah, yadda ake biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da harshen ka aka ji, wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. To da kuma dukkan ayyuka na khisalul birri wal khair, da kuma yadda musamman za a haɗu a matsayin ƙungiya a yi tare, ta yadda wane in ya ga kai kayi shi ma zai ƙarfafa masa gwiwa ya yi. Duk abin da zan yi ni kaɗai bai kai abin da idan mun haɗu a matsayin ƙungiya za mu yi tare ba. Allah yana son ƙungiyoyi na gama kai akan aikin alkhairi na kiwon lafiya ko na tsaro ko na tattalin arziki ko na zamantakewa, ballantana ƙungiya ta addini domin sunna da kuma ci gabanta. Ba abin da Allah ya fi so kamar wannan, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Matukar za ta zama akan sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da kuma yada alheri, wanda kowa ya tabbatar da cewa idan na tsaya ni kadai na domin in yi aiki wa addini, ba zan kai abin da za mu kai mu biyu ba, ballantana in mun kai uku ko 100 ko 1000 ko sama da haka. Annabi Musa alaihi salam ya nemi Allah ya taimaka mishi su haɗa ƙungiya da shi da Annabi Harun su yi aiki tare. Ashirikhu fi amri, Allah ce ka haɗa mu tare da shi mu yi aiki tare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta addu'a akan Allah ya kafa masa mutane, sai da ya addu'a kafin Allah ya bashi irin su Umar dan Khattab, saboda ya samu tarin yawan jama'a da zai aiki da shi. Aikin addini ba a iya yi mutum guda. Shi yasa yawan yadda kuka taru akan yawan alkhairi, yawan alherin da za ku cimma sama da abin da mutum ɗaiɗaiku za su iya samarwa. To haka kuma harka da ta shafi na yau da kullum, musamman kuma abin da ya shafi idan ana cikin tsananin wahala ku kawo mutane sauƙi, in ana tsananin buƙata ku kawo mutane tallafi. Wannan ƙungiya ce, wannan harka ce ta siyasa, wannan harka ce ta NGO, ko menene abin da zai sa a sakamakonsa mutane suna cikin wahala za su samu sauƙi, wallahi Allah yana son wannan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ran da ka tashi a rana ta Allah, kowace gabarka akwai sadaka da za ta iya bayarwa. Shi yasa ya bada misali, ya ce ka yi amfani da harshenka ka yi umarni da kyakkyawa ko ka hana mummuna, ka samu ladan sadaka. Ka yi tattaki da kafarka zuwa wani abu na alkhairi ko inda za a yi wani abu na alkhairi ko gaisuwa, ka samu lada ta sadaka. Ka sa hannunka ka ɗage wani abun da ka sare bishiya da akan titi, ka cire kaya ko kusa ko a wanke ko a kwashe kwata akan titi, ka samu ladar sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wani mutum yana ta kewayawa, yana tashar holiya a cikin aljanna. Ya ce wallahi bishiya kawai ya gani akan hanya tana cutar da mutane sai ya ɗaga, sai Allah ya ce je ka aljanna a yi sharholiya. To ballantana waɗanda suka yi sama da haka. Shi yasa Allah yake so a haɗu tare da sauran 'yan uwa a yi aikin alkhairi, musamman cikin irin wannan lokaci da ake cikin tsanani da matsi. Wannan yasa al-Imam al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri yake cewa ni in taimaki wani musulmi akan wata bukatarsa da inda ba don ni ba da bai samu damar ya cimma wannan bukatar ba, ni na yi masa ko na masa hanya ya samu, ya ce wallahi ya fi mun akan in yi sallah raka'a 1000, ya fi mun akan in yi itikafi na wata 2, in taimaki mutum ɗaya kaɗai ladar da ke cikinsa. Saboda in na yi wancan ni kaɗai na yi wa kaina, wannan kuma in na masa ban san sau nawa zai mun addu'a ba, sai ya sama maka abin da kai ba za ka iya sama wa kanka ba. Haka Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, yake cewa in ga wani gida na musulmi suna cikin damuwa, in sai musu abinci wanda zai kai su wata ko wanda zai kai su sati, ya ce au ma sha Allah, ko abin da na ga zan iya wanda Allah ya ga dama, ya ce wallahi ya fi mun akan in je aikin hajji, ladar da take ciki. Shi yasa za ga magabata mutum zai tara kuɗin aikin hajji, amma in ya ga mutum yana cikin tsananin yunwa sai ya ɗauki kuɗin aikin hajjin sai ya bashi, sai ya ce ya haƙura da hajjin, saboda ya je hajjin don ya samu lada ne, amma ladar ciyar da yunwar wannan mutum ko jinyar ciwon wannan mutum ya fi masa lada sama da ladan aikin hajjinsa. Wannan shine rayuwar magabata. Shi yasa a ƙarshe nake cikawa da tsokaci da zan gina akan magana da na yi a baya, wadda aka yanke ta aka yi ta yayatawa lokacin da na yi magana na yabo akan kuɗin da aka bayar na tallafi da abin da gwamnatin jihar Bauchi ta yi na ware wannan kuɗi gaba ɗayansa domin sayan shinkafa. Yadda na faɗa da gaske haka aka yi, kuma yadda na faɗa da gaske wanda aka bashi amanan ya sake, amma kash, wannan abun bai je hannun waɗanda aka yi domin su ba. Ina tambayar ku, a nan akwai talakawa masu jin yunwa, an ba ku wannan shinkafar? To tsakani da Allah, innaha amana. Haka kamar yadda na faɗa a wancan lokacin kuka ji daɗi kuka yanka, yanzu ma ku yanka ga abin da zan ci. Wallahi duk wanda yake da hannu akan wannan abinci da aka ware domin talaka, kuma ya fita daga hannun wanda aka bashi ya shiga hannunka ya isa, ko kai kake da damar da zaka sa ido a ga ya isa ga wanda aka yi domin sa, baka sa ido an kai ba, ko kai aka baka ka kai baka kai ba, wallahi ka jira ranar haɗuwarka da Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Allah ce duk wanda ya yi coge, duk wanda ya ci wani abu na gwamnati, ya yanki wani abu daga cikin abin da za a kai wa waɗanda suka cancanta, shi ya cire, Allah ce wallahi sai ya zo da shi a ranar kiyama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji bayan an yi yakin Khaibar, mutane suna cewa wane yana aljanna ya yi shahada, wane yana aljanna, ya ce a'a, wane kan ɗan wuta ne. Aka ja ka duba sai aka samu gwado kaɗai ya sata ya ɓoye, wannan sanadiyarsa ya zama ɗan wuta, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, wani ana ce masa Kirkira, annabi yana bashi kaya yana ajiyewa, sai ya ɗauki bargo guda ɗaya ko tawul sai ya ɓoye ba a gani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gan shi a cikin wuta saboda wannan tawul ɗin.
Tawul abinci ne? Tawul sutura ce da za a yi sallah da ita? To wanda ya ci shinkafar da mutane in ba su ci ba za su ji yunwa, shi kuma ina zai kai shi idan za a kai shi, idan an kai wancan wuta? Wancan fa ya taɓa ganin Manzan Allah da idonsa, amma zai je wuta saboda ya ɓoye gwado. Kai yanzu idan ka ci shinkafar talaka, kuma wallahi duk wanda ya ci nan ya san shi ya fi ƙarfin shinkafar, amma saboda zuciya irin ta shedan da take damun waɗansu mutanenmu, sai mutum yana ganin abin da a sanadiyarsa waɗansu za su iya mutuwa. Wani jira yake yi abin da zai sa a mutu ya zo don shi kuma ya rayu. Wani jira yake abin da zai sa a yi ciwo ya zo don shi kuma ya lafiya. Wani jira yake abin da zai sa a ji yunwa don shi ya ƙoshi. Akwai mafi yawa daga cikin mutane da kana ganin su a ido, amma wallahi yan wuta ne, sai an je kiyama za ka gane. Duk wanda ya ci kuɗin mutane da duk wanda ya ci abincin talaka ya hana isansa zuwa wurinsa, ku gaya masa cewa in ji Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi dan wuta ne. Ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce manista amalnahu ala amal, duk wanda muka bashi wani aiki na amana, ya ce sai ya ɓoye wani abu mikhyatan fama dunahu ko fama fauqahu, ko da gwargwadon allura ce, kana gululan, ya zama ha'inci ne na gwamnati, ya ati bihi yawmal qiyama, zai zo da shi a ranar kiyama. Ranar kiyama kuwa ka san ba shinkafa, kuma za a matse ka ka fitar da shinkafa a inda ba shinkafa. Haka duk waɗanda suka ji daɗin waccan maganar, to su kuma ji zafin wannan. Na faɗa ne li iradati nushil umma wa ma in uridu illa al-islah mastata'tu. Ba don zan amfana da komi ba, amma ina buƙatar a ce nasihar ta isa, mutane su ji tsoron Allah ne. Amma da yawa daga cikin mutane sai suka juya al'amarin, sai aka mai da shi hanya ce ta warwaso. Da yawa daga cikin masu amana suna kasa gane bambanci tsakanin idan mutum ya yi ka a siyasance, ta ina za ka taimake shi. Ba ka taimakonsa ta hanyar wuta, za ka kai shi wuta ne. Ba a ɗaukar irin wannan kaya a raba wa 'yan siyasa a ce su raba. Kun fi kowa sani cewa da yawa daga cikin 'yan siyasan mu, kai kana gani idanunsu kaga idanun 'yan wuta. Akwai 'yan siyasar mu suna daidai da abin da Allah ya faɗa akan Ahlul kitabi ne. Akwai Ahlul kitabi na gari, akwai 'yan siyasa nagartattu waɗanda siyasar aljanna ce, waɗanda sun shiga siyasa ne da manufa mai kyau don su taimaki kansu, su taimaki al'umma da kishin ƙasa. Akwai kuma 'yan siyasan da 'yan cimuci ne. Waɗannan 'yan siyasa da yawa daga cikinsu su ne irin waɗanda a ranar kiyama za su yi dana sanin da ba su taɓa yin siyasa ba. Idan aka baka kayan talaka ko kayan mutane, kai kana gani jam'iyyar ku ce ko ku kuka wahala, sai ka ɗauki irin wancan. In kana so ka taimaki 'yan siyasa, akwai hanyoyi da yawa na kwangiloli da abin da za ka ba su su amfana, amma ba da harkar yunwa ko tsaro ake taimakon 'yan siyasa ba. Haka duk wanda ya ci irin wannan kaya, wallahi ya dawo da shi tun kafin ranar da Allah zai sa ya dawo da shi, a ranar da baya da abin da zai dawo da shi. In ka ɗauka wannan labari wasa ne, ka jira. Fatamatta'u fasawfa ta'lamu. Kun ji daɗinsa, amma za ku zo ku sani. Don haka ina ƙara isar da wannan nasiha. Abin da ya ban takaici shine satin da ya gabata a Azare wata mata ta ce, na ji kana cewa an ba da kaza, an ba da kaza, amma gashi ni rabin kwano aka kawo wa iyalanmu gaba ɗaya. Kuma ta nuna mun ta ce wallahi abin da muka samu kenan, rabin kwano. Har na ba da shawara da cewa ga hanyoyin da za a bi ta yadda za a iya isarwa. Ni ban damu da cewa dole sai an bi shawara ta ba, amma damuwa ta ita ce talakawa, al'umman Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da aka cire domin su ya isa zuwa gare su. Allah Ubangiji ya sa wanda aka yi domin su ta isa gare su, wa ta'iyaha udunun wa'iya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.